الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na al'aqidatu tahawiyya ta Shekul Islami, al'aqidatu Wasitiyya ta Shekul Islami Taimiyya ad-Dimashqi al-Hanbali. A yau insha Allah za mu yi darasi na huɗu, kuma za mu tashi inda Shekul Islami Taimiyya ke cewa wa qawluhu subhanahu, wato muna cikin babin da yake bayanin irin siffofin da Ubangiji ta'ala ya siffanta kansa da su a cikin Alƙur'ani. Za mu tashi wa qawluhu subhanahu, da faɗinsa tsarki ya tabbatar masa, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, Suratul Hadid. Ubangiji ta'ala yana cewa huwal awwal, shine magabacin da bai da farko, wal akhiru shine wanzazze wanda bai da ƙarshe, wal zahiru kuma shine maɗaukaki wanda ya san zahirin abubuwa, wal batinu kuma shine ɓoyayye wanda ya san ɓoyayyun abubuwa, wa huwa bi kulli shay'in alim. Ubangiji ta'ala masanin komi da komai ne, ba abin da ke ɓuya masa. Wayannan siffofi guda huɗu da Allah ta'ala ya siffanta kansa da su, to suna nuna cewa shi ya san komi da komai, ya kewaye komi da ilimi, saboda ya ce shine gabacecce wanda bai da farko. Ba wani abu da ya riga yi Allah ta'ala, ballantana a ce an wani zamani a can baya wanda Ubangiji ta'ala bai san me aka yi a wannan zamanin ba. Kaga ya san duk abin da ya faru tun farkon duniyar nan har zuwa yanzu. Sannan kuma shine wanzajje wanda bai da ƙarshe, kuma ba za a yi wani zamani da za a ce lokacin babu Allah ba, ballantana wani abu ya shige mar duhu ko a yi abun a ce Allah ta'ala bai san shi ba. Yana nan har abadan abada, komi zai ƙare ya bar shi. Sannan kuma shine masanin zahirin abubuwa, domin yana saman halittansa gaba ɗaya. Sannan kuma shine wato masanin ɓoyayyun abubuwa, babu inda iliminsa bai kai ba. Duk inda zaka shiga ko ƙarƙashin ƙasa can ƙarƙashin ta akwai ilimin Ubangiji subhanahu wataala. Allah yana sane da komai da komai, shi yasa ayan ta ƙare da wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah masanin komai ne. Ƙarshen ayan ya fassara mana farko. To yana daga cikin sunayen Allah ta'ala al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batin. Al-awwalu muka ce ma'anansa magabaci, don kar ka ce na farko wani ya ɗauka cewa da an yi wani lokaci da babu Allah amma Allah shine na farko. A'a, babu, tuntunin ma shine na farkon, babu wani kwata-kwata, ma'ana tuntunin yana nan, Allah ta'ala bai da farko. Shine Ibnu Abi Zaid al-Qairawani yake faɗa cikin muqaddimansa na risala, yake cewa laysa li awwaliyatihi ibtida'u, wato gabatuwan Ubangiji ta'ala bai da farau, wato bai faru ba, da babu. Yanzu an ce kai ne na farko a makarantar nan, to kenan da babu kai, sai daga baya ka zama na farko a makarantar ko a masallaci. To shi Allah ba haka ba ne, tuntunin yana nan, farkon nasa bai da farko. Sai yasa aka ce al'awwalu magabaci kawai, tuntunin dama yana nan, saboda haka gabatuwan nasa ba ta da farko. Sannan wal akhiru shine wanzizze madawwami, wato kar a ce na ƙarshe ka ɗauka kuma zai ƙare, in ya zo na ƙarshen kuma a wani za a samu wani zamanin da babu shi, kuma a ce shine ƙarshen gama makarantan, kaga an samu wani zamanin kuma da baya makarantan, to ba haka ba ne. Shi yasa Ibnu Abi zai ce laisa li akhiriyatihi inqida'un, babu ƙarewa ga ƙarshen Allah ko kuma ga wanzuwan Ubangiji ta'ala ko dawwamansa, babu ƙarewa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kowa zai ƙare amma Allah ta'ala ba zai ƙare ba. Ubangiji ta'ala yana nan tintin abin har abadan abada. Wa zahiru, Allah shine kuma maɗaukaki. Wasu sun fassara shi da az-zahir ma'anarsa al'ali, maɗaukaki, marinjayi wanda yake saman halittansa. Saboda Ubangiji ta'ala yana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah ta'ala shi ya aiko manzala sa suma da wannan addini na gaskiya don ya ɗaukaka shi, liyuzhirahu, don ya ɗaukaka shi akan dukkan addinai. Az-zahiru suka ce maɗaukaki, wasu suka ce az-zahiru wanda yake bayyananne da dalilansa, wato da dalilan da suke nuna akwai shi. Shi Allah ta'ala Halittansa ya isa ya nuna akwai shi. Ka duba sammai da ƙasai da mutane da dabbobi da bishiyoyi da ruwa da sauransu, ai ka san akwai wanda ya halicce su. Saboda haka kenan akwai Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka ana gane Allah ta'ala da halittun da yayi. Ka san wayannan halittun ba su suka samar da kansu ba, akwai wanda ya samar da su. Wa ya samar da su? Shine Ubangiji ta'ala. Shi yasa babu mai shakkan akwai Allah. A fillahi shakkun fatiri samawati wal ard. Akwai wanda yake shakka ne dangane da samuwar Allah, wanda ya kirkiri halittar samai da ƙasai? Babu. Al-zahir wasu suka ce masanin bayyanannun abubuwa, kuma haka ne. Wani abu na sarai Allah ta'ala san shi, to alba'in kuma sai ya zama masanin boyayyun abubuwa, saboda ya san zahiri da baɗi. Duka wayannan siffofin Ubangiji ne. Allah maɗaukaki ne, wa huwal qahiru fawqa ibadi. Yana saman halittansa gaba ɗaya, ya rinjayi halittansa. Sannan Allah a bayyane ne, kowa ya san cewa akwai Allah, sai dai ba za ka iya nuna shi ba ne. Kuma Ubangiji subhanahu wataala masanin zahiri ne, alimul ghaibi wash shahada, masanin fake da kuma bayyane. To haka nan wal ba'inu, wasu suka ce boyayye wanda la yudraku bil hawas, ba iya ganin sa da ido a nan duniya, ko a taba shi da hannu, ko a ji wani kanshin sa ko wani abu, ba za ka samu wannan ba. Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya nemi ya ga Allah, Allah ta'ala ya ce innaka lan tarani, ba za wa ta'ala. To saboda haka kenan ba iya ganin sa da ido a nan duniya, kaga a ɓoye yake kenan. So wasu kuma suka ce ai albaɗinu ma'ana sa masanin baɗini, wato ɓoyayyun abubuwa, kuma haka ne, alimul ghaibi wa shahada, saboda shine ya san gaibu, ba abin da ke buya masa, kamar yadda za mu karanta a can gaba. To wannan siffofi ne na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda shi kaɗai yake banta da su. Babu wanda za a ce bai da farko ko bai da ƙarshe sai Allah. Ba wanda za a ce ya san zahiri da baɗini sai Ubangiji ta'ala. Shine kuma mai ɗaukaka ta ƙololuwa, ba wani abu sama da shi. Shi yasa ya zo a hadisi ingantacce, hadisin Imam Muslim wanda Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawud. A cikin addu'ar manzala sa sama yana cewa antal awwalu wa laysa qablaka shay'un, wa antal akhiru wa laysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru wa laysa fawqaka shay'un, wa antal batinu wa laysa dunaka shay. Wannan hadisi ya fassara mana ma'anansu. Antal awwalu, antal awwal, ya Allah kai ne magabaci, wa laysa qablaka shay'un, babu wani abu da aka yi kafin ka. Shikenan, tuntunin Allah yana nan. Duk wani abu da aka halitta kuma daga baya ne Allah ta'ala ya halicce shi, da babu shi. Al'arshi shine farkon halitta na Ubangiji ta'ala, to da babu al'arshin Allah ya halicce shi. Sannan aka halicci alƙalam, haka nan aka dinga halitta har aka zo kan samai da ƙasa. To amma Allah ta'ala tuntuni yana nan, shi ba abun halitta ba ne, tuntunin yana nan. Sannan kai ne na ƙarshe, antal akhiru wa laysa dunaka shay. Kai ne na ƙarshe, babu wani abu bayanka, har abadan abada kana nan. Ba za a ce ka ƙare yanzu saura kaza ba, a'a, har abadan abada kana nan. Shine ma'anan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sannan wa anta zahiru falaysa fawqaka shay. Kai ne marinjayi, kai ne maɗaukaki, babu wani abu sama da kai. Falaysa fawqaka shay'un, riwayan Muslim falaysa, riwayan Imam Ahmad kuma laysa fawqaka shay'un, duk ma'anan su ne. Babu wani abu sama da kaga Allah shine mafi shine yake saman bayinsa, shi yasa kuma ya san dukkan abun da ake yi a duniyar nan. Kamar yadda ya zo a hadisi, wallahu fawqa al-arshu fawqa al-ma'i, wallahu fawqa al-arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi. Al-arshi yana saman ruwa, Allah yana sama al-arshi, ya san dukkan abun da kuke yi, duk halin da kuke ciki ya sani, ba abun da ke buya masa. Wa antal ba'inu, ya Allah kai ne masanin ɓoye, wa laysa dunaka shay'un, ba wani abu da yake buya maka wanda baka san shi ba. Komai da komai ka sani, ko ina abun ya shiga, ko ya tsaga ƙasa ya shiga, Allah ta'ala ka san shi, ko a sarari yake, ko a baɗini, ko a zahiri, ko a cikin duhu, ko a mene. Wannan siffan Ubangiji ta'ala shi kaɗai ya siffantu da ita, shi kaɗai ne mai irin waɗannan siffofin. To sai kuma Ubangiji ta'ala ce wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masanin komai da komai ne. Kaga shikenan magana ta ƙare, ba abin da bai sani ba. Kai kuma ka san wasu abubuwa, baka san wasu abubuwa ba. Wa qul liman yad'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Kace ka da ilimi, a ce ka san wani abu da yawa da yawa ka sani. Da za a ɗauki fanni ɗaya wanda ka fi ƙwarewa a cikinsa, Kai digirin farko da na biyu da na uku ka zama professor a kansa, to sai an samu abubuwan da baka sani ba a ciki, ba wai abu ƙwaya ɗaya ko biyu ba, abubuwa da yawa wanda baka sani ba. To ba mai kewaye abu da ilimi sai Ubangiji subhanahu wataala, shine ba abin da yake shiga masa duk fanni ɗaya baka isa ka kure shi ba, ballantana kuma a ce ka san komai da komai. To Ubangiji ta'ala iliminsa daban ne. Sai ma ya ce wa qawluhu subhanahu, da faɗinsa subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-alimul Hakim, suratu tahrim. Wa huwa al-alimu, Allah shine masani, al-hakimu mai hikima, mai hukunci. Al-alimu wanda ya kewaye kowane abu da ilimi, muhidun bi kulli shay'in, wanda ya kewaye kowane abu da iliminsa, alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Ba abin da duk abin da ya kasance a baya ya sani, da abin da zai kasance nan gaba, da abin da ke kasancewa yanzu, da abin da bai zai kasance ba ma Allah ya san shi, kuma inda zai kasance ya zai kasance Allah ya sani. To kaga shine al'alimu kenan. Kuma iliminsa ba rigaye shi da jahilci ba. Ba wani lokaci da Allah bai da ilimi sai daga baya sa ba, dan adam ne yake da wannan. Dan adam shi da ya fito abin nan duniya bai san komai ba sai daga baya ya sani. Kuma ba za a yi wani lokaci nan gaba da bai da ilimin ba. Kai kana iya mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya. Ka san ilimin ka dandaka shi ko ka zo ka manta shi. Wannan dan adam ne, Allah ba mantuwa. Ko ka zo kai wahami, ka faɗi abun bayan da yake ba a tamanin ka haka yake, Allah baya wannan. To kaga iliminsa ya zarta na bayinsa. Sannan alhakimu, Allah shine mai hikima kuma mai hukunci. Alhakimu yana ɗaukan ma'ana biyu, yana ɗaukan alhakim wato zulhukum, ma'abocin hukunci, yana ɗaukan kuma almuhkim shine sahibul hikima, ma'abocin hikima, mai kyautata. Hikima shine wada'u kulli shay'in fi mawdi'ihi almunasibi lahu, ko ne abu ka ajiye shi a inda ya dace. To Ubangiji ta'ala mai hikima ne a cikin halittansa gaba ɗaya. Duk abin da yake da ilimi yake yin sa, kuma da hikima yake yin sa. Kai abu yanda ya dace, kuma ga dalilin da ya sa ka yi shi. Wannan shi ake cewa hikima, sanda kai na tunani ka yi shi. To Ubangiji ta'ala babu abin da zai yi na halittansa ko wani abu da zai hukunta ba wanda babu hikima a cikinsa, sai dai ya rage kai din ka sani ko baka sani ma. Alimaha man alimaha wa jahilaha man jahila, wani ya sani wani kuma bai sani ba. So ba komai da komai zaka iya ganewa na hikimomin Ubangiji subhanahu wataala, ba lalle ka ganewa. Idan babba bai da lafiya, sai a kaddara cewa zunubansa ne ya sa Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya don a kankare masa laifuffukansa. Sai ka ga yana jin raɗaɗin ciwo, yana jin raɗaɗi, to ana masa gata ne don Allah ya kankare masa laifuffukansa. To yaro ƙarami fa, in Allah ya ɗora masa ciwo da raɗaɗi yana ihu, shi kuma wani laifi wa Allah subhanahu wataala, jinjiri da yara ƙanana, kaga shi ba za a ce yana da zunubai ba. To amma duk da haka akwai hikimar da Allah ta'ala ya sa ya ɗora masa wannan ciwon, ba lalle ne kai ka sani ba, saboda wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, dan kadan Allah ta'ala ba mu da ilimin, amma shi ya sani. So da haka ba dole komai da komai sai ka sani ma, sai ka bar wa Allah hikimarsa. Amma dai Allah hakimun ne, baya yin abu sai da abin nan, sai da hikima. Saboda haka da hikima yake yin wato al'amuransa. Sai ya ce wa qawluhu, da faɗin Ubangiji subhanahu wataala, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, suratu Saba. Wa na tsallake wani abu ko? Wa qawluhu subhanahu, da faɗinsa subhanahu, tsarkiya tabbatan masa Ubangiji ta'ala, wa huwa al-hakimul khabir. Allah shine mai hikima kuma masani. Al-hakimu muka ce mai hikima mai hukunci, shine yake hukunci a tsakanin bayinsa, babu mai hukunci sai shi. Daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi, Allahumma rabba Jibril wa Mika'ila wa Israfila fatir as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdina lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik wa ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kaga Allah shine anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, Allah kai ne mai hukunci tsakanin bayinka. To al-hakimu mai hukunci, sannan yana zuwa da ma'anan kuma mai hikima kamar yadda muka yi bayani ɗazu. To sai kuma aka ce al-khabir. Al-khabir masanin ɓoyayyun abubuwa, masanin ɓoyayyun abubuwa, ma'khuzun min al-khibra. Al-khibra shine sanin ciki da wajen abu, sanin abu sosai. To Allah ta'ala alimun ne, masanin zahiri da baɗini ne. Sai kuma aka sake cewa khabirun, wato shi masanin baɗinin abubuwa ne. Kar kai tamanin ko zahiri ya sani bai san baɗini ba. Saboda haka al-khabiru ma'khudh ne min al-khibra. Ana cewa khabara yakhbaru, wato ya san abu yana sanin sa. Ba an ɗauko shi ne daga al-khabar ba. Al-khabar shine labari. Idan mai ba da labari sai a ce al-mukhbir, mai ba da labari. Saboda haka kuskure wasu malamai suke masu tafsiri sai su ce al-khabiru mai ba da labari. A'a, ai haka ne sai a ce al-mukhbir mai ba da labari. Aka ce al-khabiru ma'anarsa sahibul khibra, ma abocin ilimi. Daga khabara ne ba akhbara ba. Ba da labari daga akhbara ne, ya ba da labari. Ma khabara kuma ya sani. Fakhburi, fakhbur ka sani. Saboda haka wannan na ilimi ne. Kamar yadda yake cewa khabirun banu lihbin wala takum mulghiyan maqalata lihbiyin idha tayru marrati. Banu lihib suna da ƙwarewa wajen bokanci, wajen yin bokanci da tsafi. Idan sun faɗi magana ya ce kar ka jefar da maganansu, amma shari'a dai jefar da ita za a yi. Saboda haka mahallin shayi shine in an ce mutum khabirun to yana da ilimi mai zurfi, ilimi mai zurfi a cikin abu. Saboda haka al-khabiru shine al-alimu bi bawadinil umur, wanda ya san baɗinin abubuwa, abubuwa na can ciki. To Ubangiji ta'ala khabiru ne, ba abin da ke buya masa. Menene hikimar kasancewa Allah ta'ala yana sanin boyayyun abubuwa, yana sanin ciki da wajen abubuwa? Domin ya ƙara maka tsoron Allah da girmama Ubangiji subhanahu wataala. Kar kai tamani akwai abin da kake yi wanda zai buya masa, sai dai ka ɓoye wa mutane, amma Allah ta'ala ba za ka ɓoye masa ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Mutum ya duba wani aiki yayi wanda zai zama sababin tsiransa gobe kiyama. Sai ya sake cewa ku ji tsoron Allah, Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Khabirun, wato ko a ɓoye kai ko kana ganin sa ba wani abu ba ne, Ubangiji ta'ala ya san shi, ya san shi, ba abin da zai buya masa. To kasancewa Allah ta'ala yana sanin boyayyun abubuwa, hikiman shine ya ƙara maka tsoron Allah, ya sa maka muraqaba. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah yana kula da ku duk abin da kake, ka san Allah ta'ala yana kula da kai. To sai ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Saboda Ubangiji ta'ala khabirun ne, yana sane da dukkan abin da kake. Idan ka ɓoye wani ba za ka ɓoye wa Allah ba. Yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah. Sai dai ka ɓoye mutum dan adama, ba za ka ɓoye wa Allah ba. Sai ma ya ce wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Wancan suratul an'am, wa huwa al-hakimul khabir. Wannan ko suratul saba. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, Allah ta'ala ya san abin da ke shiga cikin ƙasa. Duk abin da ake shigarwa cikin ƙasa, kaman ƙwayan hatsi da za a tona ƙasa a sa ta, in damuna ta yi ba ana shuka ba, to iya adadin ƙwayan da aka shuka Allah ta'ala ya san ta duk duniyan nan. Ba ana ta noma ba ko ina, kowane gari, kowace ƙasa ba. To wannan ƙwayan da ake shuka, wanda na gonar ka ma baka san ƙwaya nawa ba ne, to na duk duniya Allah ta'ala ya san su, ya san ƙwaya nawa ne, kuma ya san lokacin da suka shiga, yana kiyaye da su. To haka nan noman rani da mai duk abin da aka shigar a cikin ƙasa, da ƙwari da suke shiga cikin ƙasa da tsutsotsi, duka Ubangiji ta'ala ya san da zaman su, ya san adadin su. Haka nan matattu, gawawwaki da aka binne, wayanda suka rasu aka binne su a cikin ƙasa, tun daga wato Habila ɗa na farko wanda aka kashe ɗan Annabi Adam har zuwa yanzu, har duniya ta tashi, Allah ya san adadin wayanda aka binne a cikin ƙasa. Ba abin da ke buya masa, jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'u. So da haka Ubangiji ta'ala ilimin sa ya wuce tunaninka, ya wuce tunaninka. Sannan ya ce wa ma yakhruju minha, da abin da yake fita daga cikin ƙasan, kaman tsiro kenan, tsirrai wanda suke fitowa daga cikin ƙasa, ko ruwa da yake bubbuga daga cikin ƙasa, ko su ƙwari da suke fitowa daga cikin ƙasa, duk Ubangiji ta'ala ya san su, ba abin da ke buya masa. Wannan ma sai ya ƙara maka tsoron Allah. Wa ma yanzilu minas sama, da abin da ke saukowa daga sama. Abin da ke saukowa daga sama kamar ruwan sama kenan, iya adadin ruwan saman da yake saukowa Allah ta'ala sani, ai shi yake saukar da shi. Haka nan mala'iku da suke saukowa daga sama, Ubangiji ta'ala ya san adadin su.
Haka nan kuma wahayi da yake sauka daga sama da duk wani abu da yake saukowa daga sama, kankara, dusan kankara da sauransu, duk Allah ta'ala ya san da su, ya san guda nawa ne. Ai shine ma yake saukar da su kuma shi ya halicce su. Dukkanin wannan halittan Allah ne. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ta'ala ya san abin da ya halitta, shine al-latif wanda babu wani abu don sirantansa ko buyansa da zai buya masa, al-khabiru masanin boyayyun abubuwa. Sai ce wa ma ya'ruju fiha, da abin da kuma wato yake hawa fiha a cikin sama. Kamar me kenan? Kamar mala'iku da suke haurawa sama, Allah ta'ala ya sani. Da ayyukan bayin Allah na gari, al'amalu salihah, ilaihi yas'alu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Kalmomi masu kyau da aiki na gari da yake hawa sama, duk Allah ta'ala ya san shi. Duk abin da yake hawa sama, ba abin da Ubangiji ta'ala bai san da shi ba. Kenan ba abin da zai buya wa Allah, shine ma'anan wannan. To da aka ce wa ma ya'riju fiha, ba a ce wa ma ya'ruju ilaiha ba. Ta'ruju al-mala'ikatu ilayhi, kaga araja ya kamata ya zama ilaihi, ya haura zuwa abin nan gare shi. To amma sai Allah ta'ala ya ce wa ma ya'ruju fiha, bai ce ilaiha ba, fiha a cikin ta. Me yasa? Saboda saman bayan an hauta za a shige ta ne, ba kaman ka hau saman rumfa ne ko saman gini ko saman bishiya ba. Hawa ne da shiga, ai saman ginanniya ce. To kamar mota ne zaka ce rakibtu fi sayyara, na hau mota, saboda in ka hau din kuma shiga zaka yi. Amma mimbari ne sai ka ce rakibtu ala mimbari, na hau kan mimbari, sai ka yi amfani da ala don shi ba shigansa zaka yi. To shi yasa nan ma ka yi amfani da fi, saboda akwai urujun wa dukhul, hawa da kuma wato shiga. To Ubangiji ta'ala dai duk abin da ya motsi a cikin halittansa babu abin da bai sani ba. Sai ce wa qawluhu, da faɗin Ubangiji ta'ala, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wannan suratul an'am. Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, taskokin gaibu suna wajen Ubangiji subhanahu wataala, ko ka ce mabuɗin gaibu in ka ga dama. Domin malamai sun yi saɓani mai ake nufi da mafati, jam'u miftahin ne, ma'ana jam'u miftahin kenan, jam'in mabuɗi ne sai a ce mabuɗai, ko kuma jam'u maftahin shine sito kenan, abinda ake buɗewan ba mabuɗin ba, shi shine taska kenan. Kowane ka fassara shi ɗaya ne. Allah taskoki na gaibu suna nan, Allah shine gaibun gaba ɗayansa kenan. Mabuɗin gaibun ma suna wurin Ubangiji ta'ala, don sai an buɗe maka kafin ka sani. To Ubangiji ta'ala kenan shi kaɗai ya san gaibu. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, babu wanda ya san gaibu sai Allah, shi kaɗai ne ya san gaibu. Wa ya'lamu ma fil barri, ya san abin da ke cikin sarari, wal bahri, da abin da ke cikin kogi. Abin da ke cikin sarari Allah ya sani, haka nan na cikin kogi ma ba abin da ke buya wa Allah. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da zai faɗo daga sama, saman bishiya, illa ya'lamuha, face Allah ya san da faɗowansa din. Ya san ganyen zai faɗo, duk duniyan nan inda zai faɗi Allah ya sani. Wanda guda biliyan dubu ko triliyan za su faɗi lokaci guda, duk Allah ya san su. Wala habbatin, ko ta ƙwayan hatsi, fi zulumatil ardi, da take cikin dufun ƙasa, aka tona ƙasa aka binne ta, Allah ta'ala ya san da zamanta. Wala raɗabin, ko ɗanya, ita ƙwayan hatsin kamar ɗanya mai iya tsiro, wala yabisin, ko busasshen ƙwayan hatsi wanda ba zai tsiro ba, duk Allah ya san shi kuma, illa fi kitabin mubin, face na cikin littafi mabayyani, shine lauhil mahfuz. Tuntuni ma riga ya rubuta. Ubangiji ta lace wa indahu mafatihul ghaib, taskokin gaibu suna wurin sa ne. Al ghaibu, gaibu shine ma gaba anka, abin da ya fake maka baraka san da shi ba ko baraka gan shi ba. To malamai sun kasan gaibu kashi biyu, akwai al ghaibun nisbi da al ghaibul mutlaq. Al ghaibun nisbi shine wani abun gaibu ne dangane da wani, amma wani kuma a wurinsa ba gaibu ba ne. Yanzu kai ka san abin da ke cikin ɗakinka, amma ni ban sani ba, ka gani gaibu ne a wurina. Ka san abin da ke cikin aljihunka yanzu haka, ni ko ban sani ba, kaga gaibu ne kenan. Na ƙoƙarin gaya maka ga abin da ke cikin aljihunka, kuma baka gaya mini ba, kuma ban sa hannu na aljihunka na fitar na gani ba, to ina ƙoƙarin in faɗi wani abu ne na gaibu. Ba halin da zan sani. Barawo ya shiga ya yi sata, wani ya gan shi ya san wane ne ya satan, to shi fa sanin wanda ya satan nan ba gaibu ne a wurinsa ba. Amma in ka je wajen boka Kace duba maka an yi sata wajen surkullensa, ya ce maka wane ne, to gaibu ne shi a wurinsa. Yanzu yana ƙoƙarin ya gaya maka wani abu ne na gaibu. Kaga wannan haramun ne. Sannan kenan kaga alghaibu, akwai alghaibu abin nan nisbi kenan. Abin da ke cikin masallacin nan kana ganin sa, amma bayan masallacin kuma gini ko gaban masallacin gini ya tare ka baka gani, kai gaibu ne a wurinka. Amma wanda yake gaban masallacin wanda gini bai tare shi ba, abun na gabansa, shi kuma ba gaibu ne a wurinsa ba. Yana nan shi abu ne na wannan mishkilansa kaɗan ne. Akwai na biyun shine alghaibul mutlaq. Mutlaqin gaibu, a ce duk abin da yake ɓoye a ce ka san shi, wannan baka isan ka ba, wannan Allah ta'ala ne ya sani. Shine ya san duk wasu ɓoyayyun abubuwa gaba ɗaya. Shine ilimin gaibu da ake magana a kansa. Shine alimul ghaibi kenan. Allah ta'ala shine masanin gaibu. To wannan ne shine ya ce la ya'lamuha illa hu. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Shi kaɗai ne ya san gaibu. Wani daban bai sani ba. Idan wani ya ce, idan ka ji wani ya faɗin gaibu, ko dai ya zama annabin Allah ko kuma ba annabi ba. Idan annabi ne, Allah ne ya sanar da shi gaibun ta hanyar wahayi, sai ya sani. Kaga gaibun ba nasa ba ne kenan, bai san shi ba, Allah ne ya sanar da shi. Da ya sanar da shi kuma yanzu to shi a wurinsa ba gaibu ba ne. In ya gaya wa al'ummarsa su ma a wurinsu ba gaibu ba ne. Mun fahimta? Kama a ce za a yi tashi alkiyama misali, akwai azaban kabari, akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, duk wannan gaibu ne aka sanar da mu. To cewa za a yin yanzu ba gaibu ne a wurinmu ba, amma yaya za a yi abun mu zo mu gan shi kiri-kiri, to wannan kuma gaibu ne, ba wanda ya sani. Alkiyama za ta tashi, sanin alkiyama za ta tashi ba gaibu ba ne, tunda Allah ta'ala ya sanar da mu, ya sanar da manzo ya sanar da mu. Amma gobe ne, jibi ne, yaushe alkiyama za ta tashi, wannan kuma gaibu ne, babu wanda ya sani sai Allah. Har shi kansa manzo Allah sa bai sani ba, don ya ce la ta'tikum illa baghta. Saboda haka kutsun ne za ta zo kawai. Da aka tambaye shi ma Ubangiji ta'ala ya ce yas'aluna wa yas'alunaka anis sa'a, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul ilmuha inda rabbi fi kitab la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Saboda haka ba wanda ya sani, sama da ƙasa ba su isa su ɗauki wannan ilimin ba. To kaga irin wannan gaibun Ubangiji ta'ala shi kaɗai ya barwa kansa sani. To Allah ta'ala ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Sama da ƙasa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kenan ba wani wanda zai zaka ce ai wani ya san gaibu, baka isa ba. Sai dai zaka iya cewa ya san gaibun da Allah ya sanar da shi. Kamar manzala sama ya zo wucewa akan kabari sai ya ce wa'annan kaburburan ana musu azaba, amma ba ana musu azaba ba ne kan wani abu. Ɗayan annamimi ne, annamimanci yake. Ɗayan kuma baya gama fitsarinsa yake sa wandonsa, ko yana fitsarinsa inda ana ganin al'auransa. To kaga wannan gaibu ne, amma Allah ne ya sanar da shi, shi yasa ya iya faɗansa. Inda Allah bai sanar da shi ba zai iya faɗa ba. Yasa Allah ya ce alimul ghaibi wala abuna fala yuthiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasula. Allah shine masanin gaibu, ba ga wa kowa gaibunsa sai wanda ya yarda da shi daga cikin manzanninsa. To amma kaga da tsakiyan Aisha ya bata, wanda ta ara, aka ana dawa daga wurin yaƙi, aka yi ta nema har lokacin sallah yayi ba tare da an samu tsakiyan ba, kuma babu ruwa, sai na Abubakar ya zo ya dinga zungurin ta yana mata faɗa kan abun wuya, kawai kin zo kin riƙe mutane. Har aka saukar da ayan taimama, aka yi taimama, duk maza sama bai san tsakiyan nan a ina take ba. Sai da aka gaji da nema aka tashi da aka ɗaga raƙumin ta za a ɗora ta akai, kawai sai aka ga tsakiya. To da ya san gaibu ai ba za a wahala ba, sai ya ce kai ku tada raƙumin nan, ga raƙumin nan, ga tsakiyan tana ƙasan raƙumin nan. Da kuma Allah ya sanar da shi, da shi kenan nan ma sai ya faɗa an masa wahayi. To kaga gaibun ba nasa ba ne, sai Allah bai sanar da shi. Lokacin da aka yi wa matarsa sharri aka ce ta yi zina, ana dawowa yaƙi nan ma manzo su ma sai da wata 2 ana nan ana bugawa, bai da tabbata ta yi zina ko ba ta yi zina ba. Har yake shawara da saban sa ya rabu da ita ko kar ya rabu da ita. Sai na Ali ya ce ita kaɗai ne, ita kaɗai ce mace, ita kaɗai ce. Su Abu Darda suka ce ya Rasulullahi, mu ba za mu yadda matan mu ma da su yi ba, ballanta na matarka. Har ta tafi gidansu, ta je tana ta kuka kamar za ta mutu, ba bacci. Duka fa maza su ma bai sani ba, har ya ce mata, ya je har gidan babanta, gidan Abubakar, ya ce mata ki faɗi gaskiya, kin yi wannan abu ko baki ba? Tace babanta ya ba da amsa da mamanta suka ce ba za su iya ba da amsa. Tace na sani in nace na yi za ku yadda kuma ban yi ba, in nace ban yi ba kuma za ku karyata ni. Saboda haka ni ba zan ba ni da amsa, sai dai in ce wallahu almusta'an kawai, kamar yadda annabi Yaqub ya faɗa.
Saboda haka da ya san gaibu, don Allah don annabi, da a zo an amai wa matarsa sharri irin wannan sharrin ya zama bai faɗa ba? Kaga bai san gaibu ba. Kuma da Allah ya san da shi shikenan, daga baya da Allah ya saukar da ayoyin da suka wanke Aisha a suratul Nur, shikenan sai ya bayyana Aisha bata yi wannan laifin ba, sai ya zama daraja a wurinta. Kaga yanzu wannan gaibun Allah ya bayyana shi, yanzu kuma ya zama ba gaibu ba kenan, ya zama abin da aka sani. To innan dalilan da kan makamantansu su ne hujja cewa manzala sama bai san gaibu ba, amma ya san wani gaibun da Allah ya sanar da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kai qul la amliku li nafsi naf'an wala darra ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أتبع إلا ما يوحى إلي نعم إن أنا إلا نذير وبشير. Manzo Allah sa Ubangiji ta'ala ya ce ka gaya musu bana mallakan wani amfani nawa ko kuma wata cutarwa, in tunkuɗe wa kaina cuta ko kuma wani amfani sai abin da Allah ya ga dama. Ai da na san gaibu da za ka ga abubuwa da yawa na arziki na tara shi. Wannan fa ya faɗe shi ne lokacin da mutanen Madina suka zo suka same shi, ko mutanen Makka, mutanen kafirai da suka kalubalance shi. Sai suka ce masa tun da ka ce kai annabi ne, to ubangijin ka ya sanar da kai mana lokacin da kaya zai yi arha, ya sanar da kai a watan kaza kaya zai yi arha, amma watan kaza zai tashi, farashi zai tashi, sai mu zo mu saya lokacin da yake da arha, sannan lokacin da ya tashi mu sayar mu ci riba lokacin da ya kuɗi. Ubangijin ka ya sanar da kai wannan in kai annabi. Shikenan. Sannan kuma akan yi fari, ka gaya mana lokutan da za a yi fari, ba za mu yi shuka ba don kar mu yi asara, sai ka gaya mana lokacin da kuma ba za a yi fari ba sai mu yi shukan mu. Ka gaya mana haka in kai annabin Allah ne. To shine Allah ya saukar da qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani as-su. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba zan iya mallaka kaina amfani ba, kuma zan iya tunkuɗewa kaina cuta ba. Da ina mallaka kaina amfani, ni ma sai in sayi wannan amfanin lokacin da yake arha, in sai kayayyakin, idan sun yi tsada sai na sayar. Ko ba zan iya tunkuɗewa kaina cuta ba, da zan iya ba zan je na shuka lokacin fari ba, na je na yi asara. Yace kuma da na san gaibu lastakthartu min alkhair, da na yawaita abubuwa na alkhairi wa ma masani su, da ba wani talauci da zai shafe ni ko ta yunwa ko wani fari, sai na dinga tara kuɗi in daidaici lokacin da kaya zai yi arha in saya, na san lokacin da zai tsada ba da tararradi, sai in jira wannan lokacin sai in sayar. Wannan shekin nan maza sama bai san gaibu ba, Allah ne ya ce masa ya gaya al'ummarsa. Kuma ya ce abin nan qul la amliku, ba wannan ayan nake nema ba. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamu al-ghaiba wa la aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni ban ce muku ina da taskokin Ubangiji ba. Dukiyar da abin nan taskoki na arzikin Allah ba a hannuna suke ba, ballanta na in ɗebo ina baku. Kuma ni ban san gaibu ba, bari in gaya muku abin da ke ɓoye. Kuma ni ba mala'ika ba ne da zan san wasu abubuwa a sama. Kaga manzo sama shi da kansa Allah ta'ala ya ce gaya musu cewa bai san gaibu ba. Wala a'lamul ghaiba, ban san gaibu ba. To wane ne kuma yau zai ce maka manzo sama ya san gaibu? Aisha radiyallahu anha tace duk wanda ya gaya maka manzo sama ya san abin da zai faru gobe, ƙarya yake yi. Faqad azama ala Allah al-firya, yayi wa Allah babbar ƙarya. Bai san me zai faru gobe ba, bai sani ba, sai dai in Allah ya sanar da shi. To shine ma'anan wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Sannan manzo sama sai fassara a cikin hadisai ingantattu, ya ce mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Hadisin Bukhari, mabuɗin gaibu ko taskokin gaibu guda biyar ba wanda ya san su sai Allah. Wannan mutlaƙan bai sanar, ma'ana wannan gaibun bai sanar da wani annabinsa ba ma. Sai karanta wannan ayan, inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ta'ala shine masani yaushe alkiyama za ta tashi. Shi yasa da mala'ika Jibril ya tambaye shi, ya ce masa fa akhbirni ani sa'a, ba ni labari yaushe alkiyama za ta tashi. Sai ya ce mal mas'ulu anha bi ana min as-sa'il. Da ni da kai ba wanda ya sani, da wanda ake tambayan da mai tambayan ba wanda ya fi wani sani. Ma'ana ni da kai ba mu sani ba, ba wanda ya sani yaushe alkiyama za ta tashi. Sannan kuma Allah ta'ala shine mai saukar da ruwan sama, babu wanda ya san wannan hadirin zai yi ruwa ko bai zai yi ba. Yau za a yi ruwa ko sai gobe jibi, ba wanda yake da wannan ilimin, sai dai mutum ya yi hasashe. Yanzu idan kaga hadiri zaka ce akwai alamar ruwa, kuma zai iya ba da kai ya zama ba a yi ruwan ma. Ruwan a ina za a yi shi baka sani ba, zai iya yi a nan ya tsallaka ta ya tafi, duk Allah ya sani.
Zaka iya ka leƙa wani tabarau ɗinka babu hadirin, ka hango wani abu wanda yake nuna alaman hadirin ko ruwa, sai ka ce yau za a yi ruwa a wuri kaza, amma ba tabbas ba ne. Sai kuma ka ga lokacin ya wuce kuma ba a yi ruwan ba. Duka wannan gaibu ne na Ubangiji ta'ala. To idan ka tafi, idan ka gano wannan abun, sai ka tafi cewa kana tamanin za a yi ruwa, insha Allahu akwai alaman za a yi ruwa, baka da matsala. Amma in kai yanke kace gobe za a yi ruwa a wuri kaza, ko an jima za a yi ruwa a wuri kaza, a matsayin yaƙini kake faɗa, to ka kafurta. Mutum ya bar addinin musulunci domin ya yi da'awan sanin gaibu. Sai dai ka yi hasashe ka ce kana tamani insha Allah. So kamar yadda wanda ya hangi hadiri ya taso zai kama tattara yan kayayyakin sa kada ruwa ya zo ya masa barna, in a gona yake gudu ya dawo. To kaga wannan alama ne ka gani, amma babu tabbas kuma zai yi ayi ruwan, zai yi kuma ba za a yi ba. To Allah ta'ala shi ya san za a yi ruwa ko ba za a yi ba. Sannan shi ne ya san wato abun nan, abun da mahaifa ya ɗauka, abun da mahaifa ta ɗauka. Wato shi ne ya san mace tana da ciki ko ba ta da shi. Lokacin da cikin ya shiga, Allah ta'ala ya sani da lokacin da za ta sauke. Kuma daga lokacin da ta ɗauki cikin, Allah shi ne ya san me ta ɗauka. Shi ne wa ya'lamu ma fil arham. Yanzu babu wani likitan duniya da zai gano maka ciki ɗan wata ɗaya ya gano maka me ne a cikin cikin. Bai san sa ba. Namiji za a haifa, mace za a haifa, dogo ne, gajere ne, fari ne, baƙi ne, mai hankali ne, mahaukaci za a yi, mai ilimi ne, jahili ne, mai kuɗi ne, miskini ne, talaka, ɗan ta'adda ne, mutumin kirki ne, duk ba wanda ya sai ga maka. Amma Ubangiji ta'ala ya sani tun kafin ma a ɗiga maniyin sama a cikin cikin mahaifiyarsa ya sani, da kuma bayan an ɗiga shi. Amma likita sai dai bayan an gama halittansa sai ɗan leƙa tabarau ɗinsa sai ce maka wai abin nan namiji ne ko mace za a haifa. Sai an gama halitta al'auransa komai farji yake dubawa, tabarau ɗinsa zai nuna masa farji, sai gane farjin mace ne ko farjin namiji, sai ce maka namiji. Amma kafin lokacin bai sai ga maka ba, amma Ubangiji ta ya sani. Don kusan cewa wannan bai yi karo da wannan ayan ba, da ya faɗa maka man lokacin da yake wata ɗaya ko biyu ko uku bai zai iya gaya maka ba, duk leƙe-leƙensa bai isan sama. To kaga Allah ya san shi ne ya san me yake cikin mahaifa. Sannan wannan yaron za a haife shi ko ɓarinsa za a yi, Allah ta'ala shi kaɗai ya sani. Za a haifo shi mai cikakken halitta ne ko ba mai cikakken halitta ba, iya kwana kaza za a haife shi ko zai kai wata kaza, duka wannan bawan da ya sani sai Ubangiji subhanahu wataala. In lokacin haifuwan sai kawai sai a haife shi. Amma dai suna iya hasashe tunda galibin ciki wata 9 ne, za a ce maka za a haife shi rana kaza. To amma rana kazan su kansu sun ce before 2 weeks ne ko kuma ko after 2 weeks, kafin sati 2 za a iya haifarsa ko bayan sati 2. To kaga wannan ko ba su san yaushe za a haife shi ba kenan. A hasashen su ma akwai wata ɗaya a tsakiya, kafin sati 2 da ranar da suka faɗa ko bayan sati 2. To shi Allah ta'ala ya san daidai ranar da za a haife shi din, ba mu maganan kafin kaza ko bayan kaza. Ubangiji ta'ala shi ya bar kansa wannan ilimi. Na uku kenan. Na huɗu, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Mutum bai san me zai faru gobe ba. Wato abin da ya sa muka ce bai san me zai faru gobe ba, amma ayan abin da ta ce bai san me zai faru da shi gobe ba. To idan kai kanka baka san me zai faru da kai gobe ba, to ina ga kuma dan uwanka? Kaga min babu aula ba ka sani ba, baka san naka ba ma ballantana na wani. So da baka san me zai faru gobe ba kawai. Ba wanda ya san gobe nan me zai faru. Abubuwa da yawa za su faru ba ka sani ba. Abubuwa da yawa za ka yi tunanin za su faru sai ba su faru ba. Wasu kuma sai a dace sai su faru. Amma wanda yake da wannan ilimi shine Ubangiji subhanahu wataala. Shi ya riga rubuta tuntuni a lauhin mahfuz, ya san abin zai faru, ba abin da ke buya masa. Wannan shine ghaibun kenan. Baka san me zaka samu gobe ba, baka san me zaka rasa, baka san me zai faru da kai gobe ba. Ba abin da ka sani sai abin da Allah ya kaddara maka, shi kuma Allah ta'ala ya sani. Duk wanda ya ce, shi yasa Aisha ta ce duk wanda ya ce manzo Allah sama ya san me zai faru gobe, to yayi wa Allah babbar ƙarya. Ƙarya yake, manzo Allah sama bai sani ba, kuma shi ma bai da'awan hakan ma, bai ce ya sani ba. Sai dai in gobe ta yi kawai sai ga abu ya faru. Za a je wajen yaƙi yayi tamanin nasara za a yi, sai a je a sha wahala. A je a sha wahala, abun sai ya zo ba yanda yake tamani sa. Daidai a tsorace yana ga za a ci galba a kansu, sai kuma su zo su ci galba. Wannan duk Allah ta'ala shi ya san wannan. Shine ya barwa kansa ilimin gaibi. Na biyar shine wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Mutum bai san a ina zai rasu ba, a wace ƙasa zai rasu ba. To ai akwai ma baka san ma yaushe zaka rasu ba ma. Ran yaushe zaka rasu baka sani ba. Da safe ne, da rana ne, da daddare ne baka sani ba. Sannan a wani gari zaka rasu, a wani asibiti, a wani gida, duk baka sani ba.
Sai dai in lokacin yayi kawai sai ka ji ka mutu, kawai sai ka je ka ji ka lahira. Zai iya ka yi jinya a kai ka wuri a fidda tamani kuma sai ka warke ka dawo, ko kuma baka warke ba a dawo da kai gida sai ka rasu, ko kuma kana gida a sai kasan ba a nan ba ne, a tafi da shi Germany, a tafi da shi Saudiya, America ko Kano ko ina, sai a je a kai ka a sai kasa ce ta kai ka, sai ka je ka rasu a can. Duka wannan gaibu ne baka sani ba. Kuma in Allah ya kaddara za ka mutu a gari kaza, yanzu kana gani ka kamar miskini ne kai, sai Allah ya kaddara za ka mutu a America ko a China, to sai ka je can ka mutu. Ba za ka taba mutuwa a wani wuri ba nan ba. Wa man kutibat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Duk wanda aka kaddara mutuwarsa a wani wuri, to bai zai mutu ba sai a wancan wuri. Dole sai a wannan ƙasa. Wata buƙata ne za ta ɗauke ka ta kai ka wurin, ko asibiti ko wani abu. Idza ma himamul mar'i kana bi baldatin da'athu ilaiha hajatun faydir. Idan mutuwar mutum ta zama a gari, sai wata buƙata ta ɗauke shi je garin sai ya rasu, ko kasuwanci, ko aikin haji, ko umra, ko wani ziyara, ko wani abu dai, shikenan ya kai kansa ne, sai je ya rasu a wajen. Amma ba za ka mutu ba sai inda Allah ya kaddara maka. Kuma duk duniya ba dan adam ɗin da ya san a ina zai rasu, babu wanda ya sani, sai dai in ya mutum kawai a gane cewa sai dama Allah ya kaddara masa mutuwa a wuri kaza ne. To wannan dun gaibu ne, Ubangiji ta'ala shine ya san su. Sai ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, abubuwan da suke ɓoye a cikin sarari, cikin ramummuka da lungu-lungu da jeji da cikin gari, duk Allah ya sani. Wa wal bahri, da kuma abin da ke cikin kogi. Kaga namun kogin nan, dabbobin cikin ruwa, Allah ta'ala kawai shi ya san menene, shi ya san iya adadin su ma. Amma ba abin da yake buya wa Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ya ce ba wani ganye da zai faɗo face Allah. Ka duba yawan bishiyoyin duniya nan da dazuzzukan nan, amma kowane ganye zai faɗo Allah ya san zai faɗo. Kuma kowace ƙwaya da aka shuka ta Allah ya sani, da wacce ma ba a shuka ba, wacce ta shuka kanta, iska ya zo ya buɗe ƙasa a kanta ta tsiro, duk Allah ya sani. Ko ɗanya mai tsirowa kenan, ko bushashiya mai lalacewa, duk Allah ya sani. Kuma ya ce illa fi kitabin mubin, face yana cikin lauhil mahfuz. Tuntunin Allah ya rubuta. Domin tun lokacin da aka halicci kalam, Allah ta'ala ya ce masa uktub, i rubutu. Sai ya ce ma za aktub, me zan rubuta? Allah ta'ala ya ce uktub bima huwa ka'inu ila yawmil qiyama, ka rubuta duk abin da zai kasance tun daga yanzu har tashin alqiyama. Fajara alqalamu bima huwa ka'inu ila yawmil qiyama, sai rubuta duk abin da zai kasance har duniya ta tashi. Kataba Allahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Manzo sama ya ce Allah ta'ala ya rubuta duk abin da zai faru a duniyan nan tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, aka rubuta a lauhil mahfuz. Shi ganin ma yana rubuce, kuma dama akwai shi a ilimin Allah tuntunin, gashi kuma yana nan a cikin lauhil mahfuz ma. Kaga ba wani abu sabo kenan, ba abin da zai faru a cewa sai daga baya Allah ta'ala ya san shi, a'a, babu wannan abu. Ubangiji ta'ala ce wa ma tahmilu min untha wala tad'u illa bi ilmihi. Wa ma tahmilu min untha, wannan suratu Fatir. Babu wata mata da za ta ɗauki ciki, wala tad'u, ba za ta sauke cikinta ta haihu ba, illa bi ilmihi, sai da ilimin Allah. Amma kai ba za ka ankara matarka ta yi ciki ba sai kaga al'adanta bai zo ba, sai a dinga shakka to ko ciki ne, al'adanta bai zo ba ko ciki ne, sai a je a yi sikani sannan a gane akwai ciki. To shi kuma Allah ta'ala lokacin da cikin zai shiga ya sani. Haka lokacin da za ta haifa akwai alamun naƙuda, sai an je asibiti sai a ce kai ba naƙuda ba ne, naƙudan da saura. To in ta zo haihuwan kuma Allah ta'ala ya sani da izininsa kuma da iliminsa. In bai ga daman ta haihu ba, ciki sai shekara 10 mace tana ɗauke da shi, sai a ce cikin ya kwanta, shekara 10 ba ta haihu ba, ciki yana wannan. A yi tamanin wata 9 cikin ya shekara, ko a haife shi a wata 7 ko wata 6 ma ko wata 8, duk Allah ta'ala ya sani, komai da ilimin sani. Ba wanda ya san wannan gaibun sai Ubangiji subhanahu wataala. Ma'ana babu wani abu da yake kubucewa ilimin Allah subhanahu wataala. Sai ya ce li ta'lamu, wa qawluhu, da faɗin Ubangiji ta'ala, li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Don ku sani cewa Ubangiji subhanahu wataala mai iko ne akan komai, wa anna Allah, kuma tabbas Ubangiji, qad ahada bi kulli shay'in ilma, ya kewaye kowane abu da ilimi, ya kewaye kowane abu da ilimi. Wato Allah ta'ala ba da labarin halittan sammai da ƙasai kamar yadda ya zo a farkon ayan, Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, hawan hawa, gini gini, sab'a dibaqan, wato guda bakwai. Wato guda bakwai ɗin nan yanzu daga nan ƙasan duniya Kafin ka tafi sama ta ɗaya sai ka tafiyan shekara 500. Idan ka je kuma za ka tadda ginanniyan sama ne fa, ginanniya kamar gini, kuma sai dai ba mu san wani irin gini ba ne, amma a gine take. To idan ka shiga cikin ginin kuma sai ka yi tafiyan shekara 500 kafin ka wuce ginin. Kaurin ginin sama ta ɗaya tafiyan shekara 500. Daga sama ta ɗayan kuma kafin ka je sama ta biyu sai ka yi tafiyan shekara 500. Ita ma sama ta biyun kaurin ginin ta tafiyan shekara 500 ne. Haka nan har ka je samai guda bakwai. Duka Ubangiji ta'ala ne ya halicce su, kuma ya ce bai gaji ba zai halicce su din, wa ma masana min lughub. To sai ya ce wa min al-ardi mithlahunna, ita ma ƙasan irin haka Allah ya halicce ta. Wato guda bakwai kenan ƙasai din su ma guda bakwai. Su ma aka ce kowace ƙasa tafiyan shekara 500, tsakanin wannan da wannan tafiyan shekara 500 akwai ruwa tsakanin su. To amma wasu malamai da suka ce wa mithlahunnan nan Allah ta'ala bai ce su ma bakwai ba, sai suka fassara cewa su ba wai yanda tsarin sama suke ba, kamar yadda na mana bayani a wani karatu cewa wai in ka tafi sai kogi ya rage maka, ya raba wannan, in kana tafiya can kogi ya raba can. A'a, su ma can ƙasa ƙasa ne, kamar yadda wancan hadisi yake cewa man zalama qida shibri min al-ardi tuwiqahu min sab'i ardina. In ka zalunci taki ɗaya na ƙasa za a dinga buɗawa ana tona har zuwa ƙasai guda bakwai a rataya maka akan wuyan ka ranar alƙiyama. So da kaga kenan ita ma ƙasa ƙasa rubi rubi har guda bakwai ne. To Allah ta'ala ya ce kuma al'amarinsa yana sauka a tsakaninsu na wahayi da abubuwa da ake saukarwa na halittar Ubangiji ta'ala, ya ce ya yi haka ne don kusan annallaha ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Dole kai imani da kuduran Ubangiji cewa ba abin da yake gagaransa. Kuma sannan wa annallaha qad ahada bi kulli shay'in ilma. Allah ta'ala ya kewaye kowane abu da ilimi, babu abin da yake gagaransa, ba abin da bai san shi ba. Yace wa qawlu da faɗin Allah ta'ala inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ta'ala huwa ar-razzaqu shine mai azirtawa, dhul quwwati ma'abocin ƙarfi, almatini mai tsanani. Allah ta'ala shine mai azirta bayinsa, kuma shine mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi wanda ba abin da yake gagaransa. Wato wannan Ubangiji ta'ala ya faɗe shi bayan ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun, sai ce inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai don ya bauta mini, ban ce ya ciyar da ni ba, ban ce ya bani arziki ba. Allah shine mai azirtawa kuma shine mai ƙarfin da ba abin da yake wato ainihin gagaransa. To kai imani daga cikin siffofin Allah akwai ar-razzaqu, mai azirtawa. Allah shine mai ba da arziki. Kar ka yadda wani zai iya azirta ka, bai isa ba, sai dai baka kuɗi. Na sha faɗa, zai iya baka kuɗi, iya baka gida, iya baka mota, amma bai isa ya azirta ka ba. Sai yasa za a ba wani zai baka miliyan 100, amma kuma bayan wasu ɗan lokaci sai ka ganka talaka. Kaga kuɗi ya baka kenan. Allah da Allah maka arziki kuma 10,000 ma sai ka zama ka mallaki biliyan 1 da sababinta. Saboda haka Allah ta'ala shine mai azirtawa. To arzikin nan malamai suka ce kala biyu ne. Akwai arrizqu al'am, wanda da halal da haram duk ana ce musu arziki. Ko kafuri ne sai a ce wani yayi arziki, ma'ana yayi kuɗi kenan. Yayi kuɗi. Duk abin da jiki zai amfana da shi ana ce masa arziki. Akwai kuma arrizqul khas, shine arziki mai amfani, wanda yake amfanan addini. Shi yasa ilimi mai amfani ma sai a ce arziki ne. Aiki na gari ma ka zama mutumin kirki sai a ce wani ya masa, Allah ya masa arziki shi kam. Wannan arziki ne. Mutumin kirki ne, mai arziki, mai yana yin ayyuka na gari. Haka arziki na halal wanda yake taimakon addini, mai taimaka maka ka taimaka wa addini. Duk mutum da yake da arziki na halal yana taimakon addini da shi, to wannan kuma wani arziki ne keɓancecce irin na mumini. Ni'mal malu salih li rajuli salih. Madalla da dukiya ta gari ga mutum wanda yake wato ainihin nagari. Shine arrizqu tayyib kenan. To da aka ce Allah shine mai azirtawa, kar ka yi tamanin kuma zaka kwanta ne ka miƙe kafarka sai kuma arziki ya zo maka. Ina aka ce wa Sayyidina Umar ga wasu mutane a masallaci ba sa zuwa sana'a. Yace me yasa? Sai suka ce wasu masu tawakkali ga Allah ne, mutawakkilun. Sai ya ce ƙarya suke yi, mutawakkilun ne, masu tawakkalin ƙarya ne. Yace fa inna sama la tumdiru zinaran wala zahaban wala fidda. Sama bata abun nan, la tumdiru zahaban wala fidda. Sama bata ruwan zinari ko azurfa, bata ruwan kuɗi, ba taɓa yin ruwan kuɗi ba tun da aka yi duniyar nan zuwa yanzu. Sai ka tashi ka nema kenan ko. Yace mai tawakkali ga Allah wanda zai je tona ƙasa ya sa hatsi ya bunne, yana ya dogara ga Allah, Allah zai tsirar masa. Ka je kasuwa ka buɗe kayanka, Allah zai kawo maka kwastoma, ko ka kama talle za ka yi karo da mai siya. Wannan shine. Amma bara ka miƙe kafa ka ce ai Allah mai azirta ne, in ya kaddara min arziki zan yi. Wannan kuskure ne. Wa ma talabul ma'ishati bit tamanni walakin alqi dalwaka fi dila'i taji'ka bi mil'iha yawman fa yawman taji'ka bi ham'atin wa qalili ma'i. Ba neman arziki da buri kawai, ai ni na ga zan yi kuɗi, ha ba ai baɗiwar haka mun yi kuɗi insha Allah. Kana kwance kuma ina ka jefa guganka cikin guguna, Ba za ka zo bakin rijiya ai ka zo da bokitin ka ce ha ba ai bari in kwashi ruwa, sai kenan ruwan sai taso ya zo ya shiga ba, sai ka ɗiba. To ka jefa guganka cin guguna, wata ran ta zo maka da ruwa, wata ran ta zo maka da tabo da ɗan ruwa ɗan kaɗan. Ka je ka nemi kuɗi, wata ran ka samu, wata ran ka sha wahala ya zama ɗan kaɗan za ka samu, wata ran ma baka samu ba. A haka haka kuma har ka yi arziki. Amma ba a ce kar a nemi arziki ba, ba kamar yadda wani mawaƙi yake cewa jununun minka an tas'a bi rizqin wa yurzaqu fi ghishawatihi aljaninu. Wai hauka ne kana neman kuɗi, hauka ne, baka ganin ɗan tayi yaro a cikin cikin mahaifiyarsa kuma ana azurta shi yana cin abinci. Wai ka je ka nemi kuɗi hauka ne, wannan ba gaskiya ba ne. Shi yaron kai uwarsa aka azurta ta ci abincin har ya samu abincin ya ci. Saboda haka bai fito duniya ba ma bare a ce je nema. So saboda haka dole ne ka abun nan ka nema. Sannan Allah ta'ala ce zul quwwatil matin, ma'abocin ƙarfi ne. Wannan kuma dole ka yi imani cewa Allah mai ƙarfi ne, ba abun da ke gajiyar da shi. Kamar yadda ya ce wa ma kana Allahu li yujizahu min shay'in fis samawati wala fil ard innahu kana aliman qadira. Ba abun da ke gajiyar da Ubangiji ta'ala a sammai ko a ƙasai, Allah mai iko ne. Saboda haka Allah ta'ala ya fi ƙarfin kowane irin abu. Shi yasa adawa da suka yi alfaharin masu ƙarfi ne, wani amsa Allah ya ba su? Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Adawa Allah musu ƙarfi, suka yi alfahari, suka yi girman kai ba tare da gaskiya, suka ce wa fi mu ƙarfi? Sai Allah ta'ala ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yashhadun. Ba su ga cewa Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi ba? Ai Allah ya fi su ƙarfi. Saboda haka Ubangiji ta fi kowa da kowa ƙarfi. Fa'idan wannan shine ka ji tsoron Allah, ka nemi ƙarfi a wajen Ubangiji ta'ala da arziki. Ba mai azurta ka sai Allah, ba mai baka ƙarfi na iko sai Ubangiji subhanahu wataala, don shine yafi kowa da kowa ƙarfi, kai shine ma mahaliccin ƙarfin namu gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu.